Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 60. Gabaki ɗaya hall ɗin 'yan sanda ne bakin ƙofar fita, daga ciki sun kai su takwas, suna tsatsaye kowannensu riƙe da bindigogi. Fuskokinsu ɗauke da baƙaƙen gilashi, duk sun murtuke fuska. Kotun mai ƙara ko zai iya gabatar da kansa? Cike da girmamawa lauyan mai ƙara ya tashi cikin shigarsa ta lauyoyi. Sunana Barista Salim Haidar, ni ne lauyan wanda suke ƙara, tare da ni akwai. Sai ya yi shiru yana kallon barista da ke zaune kusa da shi, hakan ya sanya ya tashi cikin azama da kuzari. Cikin yunƙuri mai kyau da zaƙuwa ta magantu, sunana Amina Lawan Inuwa, ni ce mataimakiyar Barista Salim. Daga faɗin hakan suka zauna dukkansu a tare. All kotun an baje kunnuwa domin jin yadda za ta kaya, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Mami da Isa Sharifai sai kuskus suke ƙasa-ƙasa, idanunsu yana kan Usman Balarabe. Lauyan mai kare wanda ake ƙara, bismillah, cewar alƙali cikin dattako. Sunana Barista Hauwa'u Adam, tare da ni akwai. Tsagaitawa ta yi ganin har ta tashi, hakan ya sanya ta zaunawa. Nan ya gabatar da sunansa Abdullahi Auwal. Alƙali bayan cire gilashin idanunsa ya goge, ƙara mai da shi ya yi. Lauyan mai ƙara, bismillah, cewar alƙali yana mai kallon alƙibla. Ya mai girma mai shari'a, masu iya magana sukan ce shari'a saɓanin hankali ce. Sai dai muna da tabbacin wannan gida ne na adalci inda za a karɓa wanda aka zalunta haƙƙinsa. Shiru ya yi na wucin gadi, kana ya ɗaura da faɗin. Ya mai girma mai shari'a, kowa ya san irin shaƙuwar da ke tsakanin tagwaye, wanda a tarihi da zamanance babu wanda suke matuƙar son junansu kamar tagwaye. Sai dai kash, wannan karan za a sanya zargi da waswasi da yarda da juna da ke wanzuwa wasu wuraren. Ya kamata kotu ta yi gaggawan ɗaukan mataki a kan Saratu Muhammad kan laifin kashe 'yar uwarta ta hanyar bata. Cikin hanzari ya haɗiye ragowar kalamansa, jin barista mai kare wanda ke ƙara yana faɗin, Objection my lord, bai kamata lauyan mai ƙara yana sanya laifi akan wanda ake zargi ba, har yanzu fa zargi ne, ta yi magana cikin neman agaji. Ƙorafi ya karɓu, Barista Salim a kiyaye, alƙali ya faɗa cikin isa. Barista mai kare wanda ake zargi samun kanta tai da zama, shi kuwa barista mai ƙara cikin sunne kai ya fara ci gaba da magantuwa. Ina son gabatar da shaidata ta farko domin samun ƙwararan hujjoji. Bismillah, cewar alƙali. Ina son Saratu Muhammad ta fito gaban kotu domin yi mata 'yar tambayoyi, ya faɗa cikin jira. Alƙali kiran sunan Saratu ya yi da ta gabatar da kanta gaban kotu. Mami wani irin mummunan tashin hankali ne ya ziyarce ta. Kallon hall ɗin ɗakin take, idanunta yana kan Ridwan da ke zaune cikin kaki, idanunsa sanye da baƙin gilas. Soma zagayawa da idanunta take ta bin su Anisa da Amina da Asiya da kallo. Haka ma Faisal da ya kau da kansa gefe ɗaya, bai iya jurar kallonta. Nan da nan idanunsu suka cika da hawaye. Cikin hanzari ta tsaya domin jiran isowar barista. Barista Salim yana isa gaban Mami ya ɗan juyo, caraf idanunsu ya tsarge cikin na juna shi da Amatullah. Ganin idanun Ridwan a kansu ya sanya shi tattara hankalinsa gun Mami, yana mai dafa katakon da ke gabansa. Kotu za ta so sanin sunanki da kuma matsayinki. Murya na rawa, kai a ƙasa ta fara magana. Sunana Saratu Muhammad.
Ni mahaifiya ce ga Ridwan Muhammad Mai Nasara, ta faɗa. Saratu, ko za ki iya gaya mana gaskiya akan zargin da ake miki da kin kashe 'yar uwarki, ma'ana 'yar uwar tagwaicinki? Ɗan jim ta yi still kanta a ƙasa, cikin muryarta da ta canza zuwa rauni da nadama ta magantu. Gaskiya ba zargi ba ne, ni ce nan na kashe 'yar uwata Salamatu, ta faɗa cikin shashshekar kuka. Gabaki ɗaya ɗakin kowa sai da ya firifiri da idanunsa suna ɗaukan salati. Shi kuwa Ridwan tasbihi yake shi da Faisal da Mansur. Ko za ki iya faɗa a kotu ya laifukan da kika aikata? Hakan zai sanya ki samu sassaucin hukunci, cewar barista cikin buƙatuwa. Nan cikin kuka da nadama ta ringa faɗin iya abin da ta shuka ita da Madina da Rahila da kuma yadda ta samu cikin Anisa tun marigayi Muhammad bai mutu ba. Muhammad Mai Nasara a lokacin da na gaya masa ina da cikin Anisa, sosai muka yi tsananin tashin hankali ni da shi, don rabon shi da ya kusance ni ya kai wata 6, kuma dududu cikin wata 3 ne. Ya ce min shi ba zai ce min komai ba, duk wani yunƙuri da zai yi ba zai fita ba, tunda ina cikin gidansa. Kuma a musulunce aure ya bashi, don haka ya bar hukuncin a hannun Allah. Nan na shiga zazzaga masa baƙaƙen maganganu, ina jifansa da kalmomi masu kaushi. Wata iriyar tsana ya ƙara nuna min. Kwatsam wata rana muna zaune ya kai ni asibiti ni da yarana, inda ya sa aka ɗibi jininsu. Don sam bai nuna min ga inda ya dosa ba. Sai da likita ya gama bincikensa, ya tabbatar masa da wa'annan yaran daga Ridwan sai Asiya su ne kaɗai 'ya'yan Mai Nasara. Na rantse da zatin Ubangiji ba zan iya tuna ubannin sauran yaran ba. Ta fashe da mugun kuka mai cin rai.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Anisa da Amina da Faisal ɗora hannu suka yi a kai suna kuka mai tsuma zuciya. Don ba don Falmata ta riƙe Anisa ba da tuni ta kai ƙasa. Saratu, ko za ki iya jera mana yadda kika haifi 'ya'yan naki? Cewar barista cikin jiran amsa. Na haifi Ridwan Mai Nasara, daga shi sai Faisal, sai Asiya da Amina da Anisa. Ta ƙarashe cikin azababban kuka. Kin ce bincike ya nuna Ridwan Mai Nasara da Asiya ne 'ya'yan Muhammad Mai Nasara. Ta ya aka yi aka shigar da wani cikin wani? Ma'ana ina nufin bayan kin haifi ɗan Mai Nasara sai kika haifo wani wanda ba ɗansa ba. Kana kika ƙara haifo ta uku da Mai Nasara. Hakan na nufin kin daɗe kina cin amanar aure kenan? Kasa ɗago kai ta yi daga durƙushen da ta yi. Eh barista, ƙawata Rahila ce take kai ni gun manyan alhazawa, cewarta za su rinƙa fita da ni yawon shaƙatawa. Domin Muhammad tun da ya aure ni a cikin gida Najeriya yake yawo da ni, baya fita da ni ko'ina, sai dai ya je wancan ƙasar, jibi ya je waccan ƙasar, ta faɗa cikin damuwa. A haka har na samu cikin Faisal, wallahi ba zan iya faɗin ga mahaifinsa ba, amma tabbas na san iya mutanen da na yi mu'amala da su. Faisal wani irin zugi da raɗaɗi zuciyarsa take masa, ji yake da za a bar shi da mami tabbas sai ya kashe ta. Su Amina da Anisa kukan da suke kan ba a magana. Ridwan hawaye ne ke bin kuncinsa yana taune lips ɗinsa. Kenan wa'annan yaran sun ci gadon Muhammad Mai Nasara, cewar barista. Mami don kuka kuwa bata iya bashi amsa ba. Nan ta shiga bashi labarin yadda ta kashe Muhammad Mai Nasara da hannuna da bindiga da zarɓefiyar wuƙa. Na iso gaban Muhammad Mai Nasara yana barci, ko da ya farka ya gani ce ga manyan samudawa sun zagaye ɗakin. Cikin tsananin tashin hankali ya ringa salati, ya ce, Saratu, su waye wa'annan? Me ya kawo su har ɗakina? Na ba shi amsa da ajalinka ne ya zo. Wa'annan mala'iku ne, ni kuma ni ce Azra'ilunka. Tunda ka ce sai ka yi auren nan dole, ni kuma sai na kashe ka, dan na gaji da kashe 'ya'yan mutane a kanka. Sai na ga ya firgice jin abin da na faɗa, ya fara neman hanyar guduwa, amma ina, tuni sun riƙe shi.
Lokacin da na kai masa suka a ciki, hakan ya yi daidai da shigowar Ridwan. Nan dai Mami ta ci gaba da ba barista labari tiryan-tiryan duk abubuwan da suka faru har ɗora alhakin kisa akan Usman Balarabe da su Haruna Justice. Mami babu abin da ta ɓoye, komai sai da ta faɗe shi a wannan zama da ake na kotu. Ridwan ne ya tashi, "Ku bani bindiga in kashe Saratu da hannuna, a rafi zan jefar da gawarta ta burwa," ya yi magana cikin karkarwa. Mami ta mugun ruɗewa jin zafafan kalamai masu mugun hatsari daga bakin ɗanta, wanda za ta iya rantsewa ta fi son shi cikin duk 'ya'yanta. Ridwan, ƙorafi bai karɓu ba. Yadda kundin tsari ya tsara haka za mu bi domin zartar da hukunci. Duba da yanayin da kake ciki, kotu ta baka izinin ka koma ka zauna mazauninka. Ridwan cikin hanzarinsa jiki na rawa ya zauna, jiƙe yake sharkaf da gumi duk ƙarfin AC. Cikin raunannun idanunsa ya ɗago kai, suka haɗa idanu shi da Mami. A hanzarce ya sauke kansa ƙasa, ita kuwa hawaye take kuka mai cin rai. Kukan yadda za ta yi ta samu ko za ta iya ba shi haƙuri. Kalaman alƙali ne ya ɗauke hankalinta daga tunanin da take jin yana faɗin. Mun saurari ƙorafi daga bakuna mabambanta. Ga hukunci da kotu ta yanke kamar haka. Kotu ta wanke Usman Isa Sharifai tare da Haruna Ƙarfin Iko da yaransa baki ɗaya. Mun yi la'akari da tsantsar gaskiya da amana da ke tattare da Haruna Ƙarfin Iko, don haka daga yau an soke nemansa da jami'an 'yan sanda suke. Sai kuma Usman Balarabe, Saratu Muhammad za ta ba shi naira miliyan 10 domin ɓata masa suna da sanya shi cikin fargaba da ƙasƙanci. Madina da Rahila, kotu ta ɗaure su ɗaurin rai da rai a gidan yari. Sai kuma ya yi shiru yana mai kallon 'yan uwansu Madina da ke rusa kuka kamar ƙananan yara. Ci gaba da magana ya yi tare da horo mai tsanani. Mun dawo kan madugu uban tafiya, wato Hajiya Saratu matar Mai Nasara. Saratu Muhammad za ta dawo da kuɗin gadon da ta ci da yaran da ba na mijinta ba, ta damƙa a hannun magada, sannan za su bar gidan, sai dai in 'ya'yan mai gidan ne suka nemi da su zauna tare. Wannan kuma ba hurumin kotu ba ne. Za ta bai wa Ridwan naira miliyan 100 shi da ƙanwarsa Asiya domin rage raɗaɗin azabar ciwon da suke ciki. Ga hukuncin Hajiya Saratu kamar haka. Hukuncin kisa ta hanyar rataya nan da watanni 3 masu zuwa. Duk wanda yake jin bai gamsu ba ya yi haƙuri, don babu kotu gaba da hakan, cewar alƙali yana mai buga gudumarsa. Hawaye ne ke bin kuncin Ridwan, sam ya kasa tashi daga zaune. Kowa na fita har su Isa Sharifai da Usman suka ƙaraso gabansa suna ta rarrashinsa da nuna masa yarda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Anisa ta yi kuka ita da Amina har idanunsu sun kumbura. Da ƙyar da ban baki su Mansur suka fitar da Ridwan daga hall ɗin. Faisal da ƙyar yake taka sawunsa don ma abokansa su uku sun rirriƙe shi domin raka shi gida. Ko da suka fito dukkansu daga cikin kotun, Faisal ya sauke idanunsa akan Mami da ke shirin shiga mota. Har gabanta aka ƙarasa da shi, wani irin kallo yake mata wanda ke nuni da tsantsar tsana a ƙwayar idanunsa masu launin ja. Saratu, kin cuce mu, kin jefa mu cikin halaka, kin sanya mu cikin haram ba tare da saninmu ba. Sai kuma ya maida idanunsa yana mai kallon sama. Allah ne shaida, ba mu muka zaɓi hanyar da kika bi da mu ba, amma tsakaninmu da ke sai dai mu ce. Shiru ya yi jin Ridwan ya kamo hannunsa yana kuka.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
A'a Faisal, kar ka sake irin wannan furucin, tunda ta zauna a matar Muhammad, ka kuma ci ka sha a gidan, ya goye ka ya nuna maka so fiye da ni.
Kai ɗansa ne, aure ya bashi, dukkanku ‘ya'yansa ne, ba ku aikata saɓo ba, don haka ba yin kanku ba ne, cewar Ridwan cikin muryan kuka. Runguma suka kai wa juna suna kuka mai tsuma zuciya. Ita kuwa Mami hawaye da nadama sun hana ta yin koda kalma ɗaya ne. Hakanan ta shige mota, tana motar tana kuka, idanunta akan su Anisa da Amina da Asiya da kowannensu bai da aiki sai kuka. Hatta mai gadin gidan nasu shi ma daga can gefe ɗaya kuka yake, yana mai ɗora hannayensa a kai. A kwana a tashi asarar mai rai, cikin Amatullah ya kai wata na 7. Tun bayan barin Ridwan wajen shari'a bai ƙara sanya Amatullah idanunsa ba, sai dai ya kira Fafi in sun gaisa ya haɗa shi da ita. Ranar Juma'a babbar rana, zaune yake a falon gidansa, kallo ɗaya za ka masa kaga ya rame sosai, ba Ridwan ɗin da ka sani ba ne. Yana kallon TV domin kallon labarai daga tashar Al Jazeera. Idanunsa a lumshe za ka rantse barci yake domin yadda ya jingina da kujerar mai zaman mutum uku. Remote ɗin hannunsa har neman faɗuwa yake ya tare cikin hanzari. Babu wacce take masa gizo a cikin ƙwayar idanunsa sai hoton Amatullah. Gefe ɗaya na zuciyarsa yana tambayar kansa, to shin me yasa Fafi ya ɗauke ta daga gidansa, kuma shi bai hana faruwar hakan ba? Yau watanni kusan 3 kenan. A hanzarce ya ware idanunsa kamar yana kallon Fafi a gabansa. Haba Fafi, ya za ka ɗauke ta daga gidan nan? Sai ka ce ba haihuwa za ta min ba, ka san ita ce gata na kuwa, za ta kawo min farin cikin da na rasa, kuma sai ka min haka. Hakanan ya ta zaro zantuka yana mai tsirawa TV idanu, kai ka ce Fafi ne a ciki. Dafa shi da Faisal ya yi ne ya dawo da shi hayyacinsa. Firgit yake kallon ƙaninsa abin soyuwarsa yadda yake masa kallo na tausayawa. Yaya Rid, ka yi haƙuri, insha Allah za ta dawo gidan nan. Ƙila don ta haihu ne a gabansa ya ɗauke ta, tunda har kuna gaisawa ka yi haƙuri, cewar Faisal cikin kulawa da tausayawa. Ridwan da idanu yake kallonsa yana auna zantukansa a skeli. Kana ya kai dubansa akan trolling akwatin da Faisal ke ja zai fice daga gidan. Ina za ka je da wannan akwatin, Faisal? Ya tambaya, idanunsa na tara ƙwalla. Yaya Ridwan, barin gidan zan yi. Ko ka manta yau saura kwana 10 a yi wa Mami hukunci? To me zan zauna yi a gidan nan? Gwanda na tafi. Ina mai maka alƙawarin za mu ringa zumunci, za mu ringa gaisawa da kai. Kuma Allah ne ya haɗa mu ba Mami ba, ya furta cikin raunin murya yana mai jan trolley ɗinsa zai bar gida. Ridwan kallonsa yake har ya kai bakin ƙofar fita ya ji kakkausar murya da ya daɗe bai ji irinta ba. Ka dawo na ce, muryar Ridwan ya doki dodon kunnensa. Cak ya tsaya don yadda ya ji muryar ya sha bamban da wanda suke magana da shi. Kai Faisal, babu inda za ka je. Umarni na baka, babu kai babu barin gidan nan. Don nan gidan mallakinmu ne. In ka ga ka bar shi, aure ka yi. Shi ma a kusa da gidan nan za ka zauna, cikin ɗayan gidan naka. Don haka a kula, kar na ƙara jin magana mara daɗin ji irin wannan, ya furta cikin kukan da ke shirin ƙwace masa. Kuka Faisal yake rera mai sauti, waigowa ya yi idanunsa cike da ruwan hawaye. A guje cikin sassarfa ya isa gaban Ridwan. Wani irin amintaccen runguma suka yi wa junansu, suna mai ƙara matse juna yadda ka san raba su za a yi. Faisal, kar ka ƙara barin za ka bar gidan nan. Kana son na mutu da baƙin ciki ne? Don Allah ka yi haƙuri. Kowanne bawa baya wuce ƙaddararsa. Ni ɗin ba wayo na ba ne na zuwa ɗan Muhammad mai nasara. Kai ma ba gazawarka ba ce. Ka ga mu zauna tare, mu kula da ƙannenmu, mu yi musu aure. Asiya, Amina, Anisa ba mu da kamar su, ya faɗa yana mai ƙara rungumar ƙaninsa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata.
Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.